A taron manema labarai a Kaduna, 'yan ƙungiyar sun bayyana cewa wannan matsala ta tsaro da rarrabuwar kawuna dole ne 'yan Najeriya su magance ta da kansu, tare da haɗin kai da goyon bayan abokai na gaskiya, ba barazana ba. Ƙungiyar ta kuma shawarci Shugaba Bola Tinubu da ya fifita tsaro da haɗin kan ƙasa, ya yi jawabi kai tsaye ga 'yan Najeriya kan wannan batu tare da fitar da matsaya mai ƙarfi da zai nuna wa ƙasashen Yamma cewa Najeriya ba kanwar lasa ba ce. Sun kuma roƙi shugabannin addini da na al'umma da su inganta haɗin kai tare da gargaɗi ga cewa matsalar tsaro ta shafi kowa, Musulmi da Kirista, ba tare da bambanci ba. Ga ƙarin bayani da Professor Usman Yusuf ya yi wa manema labarai kan matsayar ƙungiyar.
Abin da muke gaya ma al'umma cewa a kwantar da hankali, mu da tije mun shigo muna magana tsakaninmu, muna magana da manyan-manyan malamai, muna magana da sarakuna, muna magana da gwamnati cewa kada wannan abin ya kawo wani rarrabuwa ko wani faɗa tsakanin musulmai da kiristan, bai kamata ba. Mu aza nauyi inda ya kamata. Gwamnati kun gaza, ku ya kamata ku kara al'umma, ana kashe-kashe duk shekarun nan ba ku yi ba. Kuma mu gaya ma America cewa mu wannan ƙasar Najeriya ƙasa ce wadda ke zaune da kanta. Abubuwan da duk aka je aka gaya masu ba gaskiya ba ne. Kada su sake su shigo su yi katsalandan su shigo Najeriya.
Wasu na ganin kamar wannan sanarwa ta Amerika ko kuma yunkurin Trump na shigowa Najeriya ya zaburar da ƙasar. Kuna ganin wannan yana da wani tasiri?
Wato dalilin da ya zaburar da ƙasar kuma shi yasa muka fito muna magana, don mutane da yawa suna kiran mu dukanmu daga Kano, Katsina, Kaduna, Gombe, Ilori, suna cewa to wannan ya ce zai kawo mana hari, me za a yi? Za mu jira a kawo mana hari? To wallahi mutane na damuwa, kuma damuwa ta gaske. Shugaban ƙasa bai fito ya kowa magana ba. Babu wani babban sarki da ya fito yin mutane magana, ba gwamna da ya fito yin mutane magana, ba wani babban malami da ya fito yin mutane magana. Ina gwamnonin nan na arewa? Ba a ganin su sai dai in za a sha shayi ko siyasa. Dole mutane su ji magana, su ji maganar mutane, su ji maganar dattijai, su ji maganar shugabanninsu don su kwantar da hankalinsu cewa duk wannan hauragiya da President Trump ya ce zai zo ya kawo mana hari, kar ya sa hankalinsu ya tashi ko kuma su kawo ma husuma tsakaninsu.
Amma me dalilin ku na ganin cewa kamar ƙasar ce ta jawo laifin da har Trump ya saka baki?
Hausawa na cewa sai bango ya tsage ko kadangare ke samu ya shiga. To bangon Najeriya ya tsage, kadangare daga waje har ya shiga. Wa ya bari bangon ya tsage? Mu tsakaninmu, in kuma ka karanta wannan abun, mun ce har da laifinmu. Mai kai, mai kai, mai kai, mai kai har ƙasar mu ta kawo haka? Mu ba gashi yanzu muna namu ba, ba gashi yanzu kuna naku ba. Sannan da shugabanninmu wanda Allah ya aza mu wannan nauyi, sun ɗauki Ƙur'anin, sun ɗauki cocin, sun ɗauki Bible ɗinsu, sun rantse sun ce za su kare jama'a, sannan ba su kare jama'a ba. Sannan an ba mu muna ta gardama, muna cewa wai Kirista ake kashewa, musulmi ake kashewa, maimakon mu kalla cewa ku shugabanni ne, ku kuka gaza. Ko dalilin da muke wannan abin kenan.
Kuna hararo wata mafita da irin tattauna da ake yi da kuma mahanga game da wannan sanarwa da shi Trump?
Insha Allahu, wato 'yan Amerika da ƙasashen waje da China da Ingila da Turawan waje ba mahaukata ba ne. Sun san gaskiya kuma suna so su ji daga gare mu. Ka gane ko? Babu yadda za a yi ƙasa ɗaya ta ce za ta kai ma wata farmaki. To ku me kuka yi 'yan arewa musulman? Kun yi shiru? Shi yasa muke fitowa muna ce a ba haka batun yake ba, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake. Kuma muna gaya ma al'ummar mu ba mu son ƙasar nan ta fashe. Fashewar ƙasar nan fashewar mu ce, fashewar zuri'a mu ce, fashewar jikokin mu, ba mu so. Shi yasa muke wannan magana.
Ƙungiyar ta jaddada cewa ikon Najeriya dole ya kasance mai tsarki tare da buƙatar goyon bayan abokai na gaskiya wajen kare zaman lafiya da tsaron ƙasa. Usaina Albashir, FBM International.